Masu kallonmu, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirin. Sunana Muhammad Hafiz Baballe. Gajiya, jiri da rashin ƙiba wasu alamun rashin samun ingantaccen abinci mai gina jiki ne, haka kuma ƙiba. Rashin abinci mai gina jiki yana da alaƙa da rashin wadataccen abinci ko idan ya yi yawa, rashin daidaituwar abinci mai gina jiki, ko rashin ingancin abinci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yunwa na shafar kusan kashi 10 cikin 100 na mutane a duniya. Daga shekarar 2019 zuwa 2022, adadin mutanen da ba sa samun ingantaccen abinci mai gina jiki ya ƙaru da miliyan 150, wanda kuma galibi sauyin yanayi da cutar COVID-19 suka haddasa. A gabashin Afirka, fari ya ƙara tsananta matsalar yunwa sakamakon rashin samun damuna na tsawon shekaru 5 a jere da aka yi, inda dabbobi da amfanin gona suka gushe a Kenya, Habasha da Somaliya. A cikin wani shiri na musamman mai taken Rikicin Abinci na Kenya, wakilan VOA Omari Kaseko da Betty Ayub sun haɗa mana rahoto kan mummunan tasirin fari mafi muni a cikin shekaru 40 a yankin arewacin ƙasar. Ga wani ɓangare na rahoton.
Mun yi rashin damina na tsawon shekaru 4. A nan sha'anin kiwon lafiya ya taɓarɓare. Babu cibiyoyin kiwon lafiya nan kusa. Cibiyar kiwon lafiya mafi kusa ita ce kusan kilomita 76, wadda ita ce ke da alaƙa da wannan wurin. Yawancin yaran nan suna fama da tamowa. Babu ruwa, ruwan gishiri ne, ma'ana ba za su iya shan shi ba.
They cannot drink.
Haƙiƙa, farin ya addabi al'umma. Yanzu abin da za ka tarar a matakin gida, uwar ba ta da abin da za ta dafa wa sauran 'ya'yanta. Don haka, Plumpy'Nut ne kawai hanyar samun abinci ga yaranta, wanda ma'aikacin abinci ya bata.
In an average normal day,
A kusan kowace rana, kashi 30 zuwa 40 na mara lafiya a wannan ɗakin suna fama da rashin abinci mai gina jiki. Yanzu muna fama da fari, ambaliyar ruwa. Yayin da muke fama da matsananciyar yanayi, muna samun mara lafiya kusan 20 da ke fama da rashin abinci mai gina jiki.
Once they land in our hospital, we
Kusan kullum kashi 30 zuwa 40 na marasa lafiya suna fama da rashin abinci mai gina jiki ne. Ana samun ƙaruwar matsalar rashin abinci mai gina jiki a halin yanzu, sakamakon bala'in fari da kuma talaucin mazauna a nan. Don haka lamarin ya ta'azzara, kuma muna ci gaba da samun ƙarinsu a yanzu idan aka kwatanta da da. Da zarar sun zo asibitinmu, mu ne muke kula da su.
Warguduud aan kasoo qaaday, Tarbaj aan keenay. Waxaa la yidhahay iminkaas caynta soo celi, waa darsaday, waa keenay, wamahan aan keenay. Warguduud aan kasoo qaaday waa caruur yaryar. Wajeeraan imaaday, Ilaaha mahad, alxamdulilah, shukrila, waa lii daaweeyey. Hadda sidii hore haddaa loo fiiriyo waa cayntaa, laakiin calooshiisa aad bay u bararsantaa. Abaaraha dhulku si fiican ay u saamaysa maa wax la sheegaa maaha. Cudurkii baahi u keentay ilmaha.
Da farko na kawo shi daga Wargadud zuwa Tarjab, aka ce min idan bai samu sauƙi ba, na dawo da shi. Amma yanayinsa ya tsananta, kuma ba mu da ƙwararrun likitoci. Alhamdulillah, na zo Wajir, inda aka ba shi kulawa kuma yanayinsa ya fi na da, amma har yanzu yana da kumburarren ciki. Fari dai ya shafi yankin, don haka yara na fama da tamowa saboda cututtuka da yunwa. Da safe mukan shirya ɗan ƙaramin karin kumallo kamar fanke, amma ba mu da kuɗin yin abincin dare. Dabbobin da muka dogara da su a da, farin ya shafe su.
The main problem currently we are
Babban matsalar da muke fuskanta a halin yanzu ita ce jinkirin bayyanar cuta. Suna zuwa a lokacin da abin ya yi muni, har ma abin da za a iya yi game da shi baya da yawa. Ga shi ana ƙarancin kayan aiki, amma wannan ba shi ne babbar matsala ta farko ba. Kayan aikinmu na ƙarewa, ko da yake yawancin lokuta muna da kayan aiki.
Ku imaaday cunugan iga xanuunsan.
Na zo nan ne saboda yarona ba shi da lafiya sosai. Numfashinsa na yi masa wahala. Baya samun abinci mai gina jiki, kuma baya shan nono da kyau. Na yi tafiyar awa 2 zuwa Bajaja. Wannan yaron yana haka ne saboda rashin abubuwan gina jiki. Sauran yaran ma Haka suke, ba su da abinci mai gina jiki kuma suna fama da yunwa saboda rashin abinci. Dabbobin duk sun mutu, ba mu da kuɗin da za mu je asibiti. Ni kaɗai ce a nan kuma ba mai zuwa dubiya. Sauran yaran suna zaune tare da mahaifinsu shi kaɗai, ba kowa. Kuma mahaifinsu ba shi da isasshiyar lafiya balle ya kula da yaran ba. Duka dabbobin sun mutu, babu abin da ya rage, kuma muna ta samun mutuwa saboda yunwa.